Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau ne za mu fara yi muku bidiyo domin amfanin musamman mu musulmai, musamman Tijjanawa 'yan faira. Amma kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, muna so idan ba ku danna mana abone ba, ku danna sabon, sannan kuma ku danna ƙararrawa wadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi. Wannan bidiyo da za mu nuna muku shi zai nuna muku yadda za ku yi wazifa cikin sauri. Wazifar nan kuma ita ce jigon tafiyar mu Tijjanawa, da ita ne ita ce ginshiƙin al'amuranmu. Kenan ya kamata mu bar wasa da ita, komai mu bi shi daki-daki mu koye shi, saboda abu ne muna ganin shi ƙarami, shi ko babba ne sosai sosai. Ya zama to mutum ba Tijjani bai iya wazifa, gaskiya abu ne abun kunya ma za a ce. To don haka za mu kawo muku wannan bidiyo da zai koyar da ku yin wazifa cikin sauƙi bi iznillah. To da mun so mu yi bidiyon guda ɗaya, istighfari, salatul fati da hailala da jawharatul kamal. To sai muka ga kuma zai yi yawa yadda zai ci muku wuri a wayar ku, kuma zai ɗauki muku data ko mega da yawa a cikin kafin ku jayo shi. To sai za mu kawo muku shi a yanzu a rarrabe. Yanzu bi iznillahi istighfari kawai za mu kawo muku yadda ake yin shi a cikin kaifiya mai kyau. Bi iznillahi daga baya in muka ga like ɗinku da share ɗinku da jam ɗinku da abone ɗinku, muka ga kun yi shi da dama, wato subscribe muka kun yi shi da dama, to shi zai ba mu dama mu muku na gaba. To insha Allah yanzu za mu fara muku hanya mai sauƙi wanda za mu koya waɗannan abubuwa waɗanda su ne amfaninmu duniya da lahira. To a wazifa dai, wazifa ta ƙunshi abubuwa guda uku. To amma da mun yi tunanin mu yi mu kwatanta wazifa da lazumi da zikirin juma'a, amma sai muka lura wazifa kaɗai ta tattara duk abin da ake koya a cikin lazumi da zikirin juma'a, duka wazifa ta tattara su. Kenan idan muka yi bayani akan wazifa kaɗai ya isa. To a farko dai za a yi fatiha. Fatihan nan mun san dukkan musulmi insha Allah bakin gwargwado dai duk musulmi ya iya ta. To sai istighfari, sannan salatul fati, sannan hailala, sannan jawharatul kamal. To amma ga waɗanda ba su iya karanta larabci ba, da yake duka abun a larabci yake, waɗanda ba su iya karanta larabci ba mun kawo musu hanya mai sauƙi waɗanda za su iya karanta da Hausa. Sai kuma akwai kuma abin da da mun yi tunanin zai kawo cikas, amma yanzu mun samu maganin shi. Akwai kalmomin da aka su a larabci kuma babu su a Hausa. To ta yaya za mu rubuta su? Shine sai muka samu wani sabon salo yadda za mu rubuta muku su kuma ya amfane ku. Kamar misali kha'u, kha'u, kha, khi, khu. Ita babu ita a Hausa. To sai muka sa ka da ha, ka da ha a Hausance kenan. In a Faransai ne K da H, in a English ne K da H. K da H in kuka gansu, ko K da H in kuka gansu, ko K da H in kuka gansu, kawai abin da suke nunawa ha. Sannan kuma akwai kalmar da babu ita a Hausa, akwai ta a Larabci, ita ce ba, ba, ba'un, ba, ti, ku, ba. Ita kuma ko dabarar da muka mata, da da ha a Hausance kenan, a Faransai D da H, a English D da H. Idan kuka gansu to kawai abin da yake nufi ba, ba. Akwai kuma za, ba za ba, za. To ita za, ita yadda muka yi ta Z da H a Faransai kenan, a Hausa za da H, a English kuma Z da H. To sai kuma mi kenan, ina ga shi kenan. To yanzu za mu shiga istighfari ga dangana. Istighfari dai yanda yake a asalin yanda yake, duk da cikin wazifofinmu za ku ga muna yawan yin kuskure. Yawancin mutane suna cewa astaghfirullah allazi allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah allazi allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wannan kuskure ne, ba haka ba yake a rubuce, ba haka ba yake a ka'idance. A yanda yake a ka'idance, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A asalin shi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, amma da yake hadawa ne sai a ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To bari mu shi daki daki. Yawa kuma akwai kalmar da muka mance ba mu kawo muku ita ba, ita ma babu ita a Hausa. Gha, gha. Ita kuma ko gha inda za ku fahimce ta, G da H a Faransai kenan, a Anglais G da H, a Hausa ga da H, sai su baka gha, gha. Yawanci muna kuskure muna cewa ga, a gha ne. To a yanda yake astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. As, kuna ganin shi a rubuce, as tagh gha da muka nuna muku J da H, G da H, J da H, G da H. Astagh, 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 firu, astaghfiru, astaghfiru, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A kula da kyau yadda nake huɗu su. Astaghfirullah, sannan astaghfirullah al-azim. Sannan kuma na manta akwai wanda na manta shi ma ba faɗe shi ba, a ba a ba a. Shi kan ko a yanda za ku fahimce shi, mun yi a da wani ɗan ƙaho a samanta, to ita tana nufin a. To astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Za ku ga shi a rubuce a Larabci da kuma a Hausa. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mai kallon bidiyo ina so kana kallo ka rinka tafiya tare da bakina yadda nake tafiya da shi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Da yake kuma yanayin yadda muke tafiya da karatun wazifar mu ya sha bambam, wasu astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To a rinka dai kula da yadda za a rinka faɗe shi. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A rinka kula da kyau. Wannan istighfari
الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wannan bidiyo duka ya zo muku ne daga tashar mu ta Sirrul Qalbi TV, wanda tasha ce ta 'yan faira da duk batijani ko duk musulmi ma mai bukatoci da dama a cikin addininsa na fahimtar addini da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.